أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina mata waɗanda suke so su mallaki mazajensu? Ina mata waɗanda suke so su riƙa gamsar da mazajensu a lokacin kwanciya? Ina mata waɗanda suke so su ɗimautar da mazajensu? Ina mata waɗanda suke fama da ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima da rashin gamsar da mai gida? To wannan magani naku ne. Duk wacce take so ta mai da kanta yarinya ko da kuwa ta tsufa, to wannan fa'ida ta yi ƙoƙari ta jarabta. Insha Allah daga lokacin da kika fara amfani da wannan fa'ida, duk lokacin da mai gida ya sadu da ke, za ki ga yanda zai ji. Domin ko da kuwa baya irin wannan shiɗewar, to in dai kika fara jarabta wannan magani, za ki ga yanda mai gida zai riƙa wani kuka sanadiyar daɗin da yake ji a tattare da tarayya da ke. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, idan kina fama da bushewa, ƙarancin ni'ima, ƙarancin sha'awa, kina buƙatar kuma ki jiyar da mai gida, ki gamsar da shi, wannan magani shi za ki haɗa ki amfani da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Abubuwan da kike buƙata abubuwa ne guda biyar. Abu na farko, za ki samo sassaƙen ɓaure. Abu na biyu, za ki samo sassaƙen gamji. Abu na uku, za ki samo citta busasshiya. Abu na huɗu, za ki samo kanumfari. Sannan abu na biyar, za ki samo masoro. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da kike buƙata domin haɗa wannan magani. Da farko za ki samo sassaƙen ɓaure da sassaƙen gamji, amma sassaƙen ɓaurenki ya fi sassaƙen gamji yawa. Bayan kin samo, idan manya ne za ki ɗan bibbige su, ki ɗan sa wani abu ki ɗan faffasa ya zama sun zama ƙanana, ba su da girma sosai. Za ki ɗan wanke sama-sama. Bayan kin wanke, za ki samo wani mazubi roba haka ko wani ɗan bucket mai kyau, za ki zuba a ciki sassaƙen ɓaurenki da kuma sassaƙen gamji. Sannan ki kawo citta ki ɗan daka ta, ita ma ki zuba. Ki kawo kanumfari da masoro su ma ki ɗan daka, sannan ki zuba a ciki. Za ki aje wannan sai ya yi kwana 2, ma'ana zai yi 24 hours a jiƙe. Daga nan kuma za ki kawo tukunya, za ki juya wannan haɗi a ciki, sannan ki dafa sosai. Bayan ya dafu, za ki sauke don ya ɗan huce, sannan ki tace. Ki kawo zuma mai kyau ki zuba a ciki, ki juya wannan haɗi. Za ki riƙa tsiyayan ƙaramin kofi kina sha da safe bayan kin ci abinci, sannan ki tsiyayi wannan haɗi da daddare idan kin ci abinci ki sha. Haka za ki riƙa yi. To insha Allahu daga lokacin da kika fara amfani da wannan, duk lokacin da mai gida ya sadu da ke, zai ji tamkar ba ke ba wata aka kawo aka ajiye masa. Kuma ko da kina fama da ƙarancin sha'awa ko rashin ni'ima ko bushewa, in Allah da wannan fa'ida, daga lokacin da kika fara waɗannan matsaloli, za ki ban kwana da su. Fa'ida tana fitar da tsohon sanyi da duk wani datti wanda yake mararki. Ko da matsalar sanyi ne ya jawo miki waɗannan matsaloli, insha Allahu ki wannan fa'ida, za ki rabu da shi in Allah yadda. Saboda haka ‘yan uwana mata, ga wannan fa'ida a yi ƙoƙari a jarabta ta. Sannan kuma insha Allah a cikin bayani da za mu yi na gaba, za mu ba da fa'ida wacce za ki gyara nonuwanki, ki hana su zubewa, kuma ko da sun zube, idan kina haɗawa kina amfani da wannan fa'ida, za su ciko su dawo kamar budurwa. Saboda haka, domin kasancewa da shirye-shiryenmu da samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon bayani, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wacce take da tambaya ko ƙarin bayani, za a iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Ga masu son shiga group namu kuma, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.